Gwamnatin jihar Edo a kudancin Najeriya ta mayar da ranakun zuwa aikinta a kowanne makarantu ko kuma wurin aiki zuwa kwana 3 a kowanne mako, ko kuma mu ce a kowanne sati. Kamar yadda kuka sami wannan rahoto cewa ko makarantu sau 3 a sati da kuma zum da makarantun firamare zuwa sakandare an maida su kwana 3 a kowane mako domin cire tallafin mai da hukumar ƙasar ta yi domin rage wa mutane raɗaɗi da kuma cire wannan tallafin man fetur da ƙasa Najeriya ta yi. Da gwamnatin ƙasar ta yi, shugabar hukumar ilimi mai ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Edo, wato Basic Universal Education Board, wato SUBEB, wato Osaze Salami, ita ce ta bayyana hakan a birnin Benin ranar Juma'a, kamar yadda kafar Channel ta TV ta ruwaito a ɗakin bayyana ganawar da aka yi da ita da kuma sauran hukumomin ilimin ƙasa. Gwamnatin jihar domin ta fara aiki da umarnin gwamnati na rage yawan ranakun aiki daga 5 zuwa ranaku 3 a kowane mako da ya gabata.
Gwamnan babban banki ya ci gaba da cewa shi bai bar wata baya da ƙura ba kamar yadda sabon shugaban ƙasan Bola Ahmad Tinubu yake nufi, domin kuwa ya bar kan kujeransa lami lafiya, duk da dai ba a nuna mishi wani alama ko wani hanya na cewa za a dakatar da shi daga kan mukaminsa na gwamnan babban banki ba.
Game da matakin rage ranakun aiki zuwa 3 a sati, mun yi iƙirarin mayar da ranakun ne zuwa makarantu cikin kwana ukun farko na wancan makon da ya gabata na kowane mako, in ji ta. Ta ƙara da cewa ba ma son a samu wani tasgaro game da tsarin tafiyar
A yadda ya zanta da manema labarai a nan birnin tarayyar Abuja, ya kuma ci gaba da cewa wannan bai zamto mishi wani abu ba, domin kuwa duk wani wanda yake kan kujerar mulkinsa ya san cewa yana da wa'adi na da zai kai a kan mulkinsa.
game da tsarin tafiyar da ilimin boko, saboda haka yara za su je makaranta a ranakun Litinin da Talata da kuma Laraba a dukkanin makarantun firamare.
Kamar yadda ya sani cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka ne daidai lokacin da wa'adinsa ya yi.
Abin da muka yi kuma mun tsawaita lokacin koyarwa da awa ɗaya a makarantun firamare da kuma awa 2 da makarantun sakandare domin tabbatar da cewa an cimma matsayar da a tsara akan manhajar ta ilimi.
Hakan shi ma yana da sani cewa zai sauka daidai lokacin da wa'adinsa ya yi, ko ya sani ko bai sani ba. Sai dai wasu daga cikin hukumomi akan nuna musu alama ko kuma akan ba su wasu kwanaki na cewa za su sauka daga kan kujeransu ne nan zuwa wasu 'yan kwanaki. Inda ya sanar da hakan cewa shi ba nuna masa wata alama na za a sauke shi daga kan kujeransa ko kuma lokacin saukansa ya yi da a dakatar da shi ba.
Wannan dalilin ya sa hukumar gudanarwa ta ilimi ta jihar Edo ta yanke wannan hukunci ne sakamakon irin halin da magidanta suke ciki da kuma iyayen yara dangane da cire tallafin man fetur ɗin da aka yi a ƙasa baki ɗaya.
Kawai ya samu takardar ne daga sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, inda yake cewa ya dakatar da shi daga kan mukaminsa. Inda aka zartar da mataimakinsa wanda zai ci gaba da riƙe kujeran daga nan zuwa wani lokaci kafin gwamnati ta duba abin da zai yiwu dangane da abin da ya faru ga shi tsohon gwamnan banki, wato Emefiele.
Hukumomin ilimi ta jihar Edo sun ce sun yi wannan tattaunawar ne a ranar Juma'a, inda ba a samu matsaya ba har sai zuwa wayewan garin yau Lahadi kenan, ina su sami matsaya akan yadda za a dakatar da makarantun ko kuma rage kwanaki.
Hakan dai ya samu ne bayan zantawan da manema labarai suka yi da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a nan babban birnin tarayyar Abuja.
Inda suka tsaya kan cewa za a rage kwanakin ne zuwa kwanaki 3 a kowane mako, tun daga kan makarantar firamare da kuma makarantar sakandare.
Hukumar ta DSS ta yi ƙarin bayani cewa ita tuni ba ta niyyar awon gaba da shi tsohon gwamnan babban bankin bane, domin kuwa ta kai attempt, wato ta kai hari gidansa kusan tashi biyu, wato sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yana dakatar da su akan yunkurin su na yin awon gaba da shi.
Ina su ba da umarnin cewa za a je makarantar ne daga ranar Litinin zuwa Talata da Laraba a kowane mako domin rage wa iyayen yara raɗaɗin irin halin da ƙasar da kuma al'umma suke ciki.
A inda tsohon gwamnan babban bankin ya ci gaba da cewa shi bai yi tsammanin wata barazana daga wurin gwamnati ba, domin kuwa ya bar kan kujeransa lami lafiya.
Wannan ya biyo bayan tattaunawan da su jami'an ilimi wato Basic Education Board kenan suka tattauna a wurin zantawar tasu a babban birnin Benin.
Kamar yadda wasu suke raɗe raɗi ko kuma zargin cewa bayan ya bar kujeransa ta gwamnan babban banki da ke birnin tarayyar Abuja, an sami canjin dala ko kuma an sami canji daga farashin kuɗin Najeriya, wato farashin naira ya sauka ƙasa faɗuwa warwas, a inda manyan bankuna da kuma sauran masana'antun ƙasa suke ganin yana da alaƙa da barin wannan daga kan kujeransa, wato Emefiele, domin kuwa sun samu tabbacin ne bayan saukansa daga kan kujera da kwana ɗaya, inda suke cewa yana da alaƙa da faɗuwan darajar naira a nan ƙasa Najeriya, inda shi kuma ya ci gaba da ikirarin cewa saukansa daga kan kujera baya ɗaya daga cikin abin da zai iya karya darajar naira ta Najeriya, domin kuwa yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake da amfani.
Hakan ya sanya suka ce to sun yanke wannan hukunci domin rage wa iyayen yara da kuma hukumomin kansu raɗaɗin irin halin da ƙasar take ciki. Da hakan ne suke ganin za a kawo ko kuma za a sami damar gudanar da abubuwa yadda ya kamata. A cewar su, sun yi ƙarin kowanne awa ɗaya ga ɗaliban firamare domin samu a tantance ko kuma bayar da ilimin da ya kamata kamar yadda aka tsara a tasawirar ta ilimi. Da hakan ne suke ganin za a cimma matsaya. A inda suka yi ƙarin awa 2 ga makarantun sakandare domin cimma matsaya a tsarin tasawirar koyar da karatun na sakandare. Sai da hakan ne.